Kifar da gwamnatin ta dimokuraɗiyya a ƙasar Benin, wadda ta yi iyaka kuma take kusa da Najeriya, na zuwa ne ƙasa da makonni 2 da sojoji suka yi irin wannan juyin mulki a ƙasar Gini-Bissau. A juyin mulkin da sojojin suka tabbatar sun yi a ƙasar Benin da safiyar Lahadin nan, ƙarar harbe-harbe aka fara ji a kusa da gidan gwamnatin Benin, kafin daga bisani sojojin su bayyana a gidan talabijin na Benin su ayyana kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Patrice Talon. Rahotanni daga kafar Al Jazeera da France 24 sun nuna cewa an fara juyin mulkin ne da sanyin safiyar Lahadi, lokacin da aka kai farmaki a gidan shugaban ƙasa Patrice Talon da ke Porto Novo, babban birnin ƙasar. Ofishin jakadancin Faransa a Benin ya tabbatar da harbe-harbe a Camp Guezo, kusa da gidan shugaban ƙasa, tare da gargaɗin 'yan ƙasarta da su zauna a cikin gidajensu saboda dalilai na tsaro. Sojojin da Laftanar Kanar Pascal Tigri ke jagoranta sun mamaye kafar talabijin ta ƙasa, sannan suka bayyana cewa sun kifar da gwamnatin Talon tare da rusa dukkanin muhimman muƙaman gwamnati. Shugaba Talon, wanda ya hau mulki tun a 2016, yana dab da kammala wa'adinsa a watan Afrilu bayan zaɓen shugaban ƙasa da ake shirin gudanarwa. Ɗan takarar jam'iyyarsa, tsohon ministan kuɗi Romuald Wadagni, shi ne ya fi rinjaye a hasashen lashe zaɓen, yayin da hukumar zaɓe ta ƙi amincewa da ɗan takarar adawa Renaud Abodjo saboda rashin masu ɗaukar nauyinsa. Juyin mulkin na zuwa ne wata ɗaya bayan Majalisar Dokokin Benin ta amince da tsawaita wa'adin shugaban ƙasa daga shekaru 5 zuwa 7, sai dai shugaban ƙasa zai yi iya wa'adi biyu ne kawai. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.